Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wani fa'ida da ya kamata ma'aurata su kiyaye. Mun san duk wani abu da muke yi na rayuwarmu, muna yin abu ne wanda ya zamana abu ne mai kyau tun a kan kanmu. Idan muka ɗauki mutuntakanmu, wannan abu idan muka yi ba zai zamana abu ne wanda ya taɓa mutuncinmu ba, sannan abu ne wanda kuma bai taɓa lafiyarmu ba, sannan kuma abu ne wanda ba zai taɓa addininmu ba. Ya zamana duk abin da za mu yi mun ɗora su a matakai na hankali, domin me? Domin mu tsira da komai namu na rayuwa. Tun daga addini, lafiya da kuma mutuntaka. Shi ne tunda addininmu shi ne farko. Akwai abin da Musulunci ya ba mu daman mu yi, addininmu ya ba mu daman mu yi, akwai abin da kuma addininmu bai ba mu dama mu yi ba, mu aikata ba. Sannan kuma akwai abin da idan muka aikata shi mutuncinmu zai zube. Kun ga shi ma wannan babu buƙatar mu aikata. Sannan kuma akwai abin da idan muka aikata shi lafiyarmu ce za ta taɓu. To shi ma kun ga abu ne wanda bai kamata mu aikata shi ba. So za mu yi magana akan wanda yayin da mutum yake kwanciya da matan shi, akwai abubuwan da ake so ya kiyaye, wanda wannan abubuwan idan ya kiyaye su, to zai zamana shi kanshi ya samu lafiya, matan ita ma ta samu lafiya, sannan kuma jaririn da in Allah ya ba su haihuwa, to shi ma sai ya samu lafiya. Kamar yadda za mu ga an ce an haramta mutum ya sadu da matan shi ta dubura, an haramta mutum ya sadu da matan shi tana al'ada ko tana wani jini, duka an haramta irin waɗannan abubuwan. To wannan, amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu. Sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan abubuwan da ba a so a aikata, to ga wannan abu wanda ba a so mutumin da yake mace, mutum mai aure haka, idan ke kika ji sai ki kiyaye saboda mijinki, idan kuma kai ka ji sai ka kiyaye saboda matarka, ita ma kuma za ka iya gaya mata domin ta kiyaye. Ba a so mutum ya sadu da matar shi yayin da yake magana, ko kuma yana saduwa da matar shi yana yawan zance haka, yana zantuttuka haka. Shi ba a so, domin idan Allah ya ba ku ɗa a wannan kwanciyar da kuka yi na wannan lokacin, to yana iya sa yaron naku ya taso a kurma, ko bai taso a kurma ba, in ya taso baya jin magana, kuma ai duka abu ne wanda ba a so. To ba a so, Allah zai iya jarabtar ku da wannan, ba wai lallai kuma an ce in dai ka aikata wannan za ka samu wannan ba, a'a, amma dai ladabi ne aka nuna, wanda wannan ladabin idan ka aikata shi zai zama Allah ya kare ka daga wani abu wanda ba a so a same shi. To shi ne ya sa muka ce to bara mu kawo wannan bidiyon. Yayin da mutum yake saduwa da matar shi, idan yana yawan magana, to yana iya haddasa sabbaba a samu yaro kurma. To hakan ya sa muka ce to bara mu kawo muku wannan shawara ɗin ku ji kuma ku sani, domin ku kiyaye kanku, ku kiyaye iyalanku, ku kiyaye lafiyarku cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.